Tashar Kundin Shahara.
Daga cikin ɗaruruwa ko dubunnai ko miliyoyin mutanen da suke ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan annoba da ta kunno kai cikin duniya, mun ɗauko muku wata magana ta Naziru M. Ahmad.
Nake miki inda kin gane lallai na dace da.
Shi ma Naziru M. Ahmad, wato tsohon mawaƙin tsohon sarkin Kano, ya fito ya bayyana abin da ya fahimta akan wannan annoba ta cutar sarƙewar numfashi, kuma ya yi amfani da ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin maganar tasa. Bari mu ji abin da ya ce.
Wato jama'a, assalamu alaikum. Wannan saƙo ne daga ni kuma na jiyo wannan a cikin littafin Allah ne. Na jiyo wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Na jiyo wannan a Qur'ani. To kada imanin mu ya gushe, whatever wannan cutar tana ɗiba, amma kan mu manta ba ita kaɗai ce take kashe mutane ba. Maybe a China ne ko ta fara, so maybe a China in mutum 10 suka mutu da coronavirus, ragowar cututtuka da haka kawai da accident da waye, sai ga mutum 100 sun mutu. Amma hankalinmu baya kan mutum 100 nan, mutum 10 yake. Duk ba abin da ake wannan tsoron mutuwa ne. Wallahi za ka mutu, za ki mutu, za mu mutu duka. Mutuwa gaskiya ce, hisabi gaskiya ne, aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce. To wannan ni abin da nake ganin ya dace mu shine mu koma lokacin muna yara, za a ga makarantun allo da an ga musiba sai a zo a rarraba wani abu, ko kuma a'a ba ma alewa ba komai, malamin sai a yanke karatun mai ta hasbunallahu wa ni'mal wakilu, addu'o'i, tasbihai da yawa, har sai an kori wannan musibar da wannan abubuwa. Amma yanzu muna neman kamar mu manta inda imaninmu yake. Ba a ce kakka wanke hannu ba, kakka waya, duk ɗabi'an musulunci ce, amma ba shine solution, addu'a ce. Duk wanne yana da kyau a bi hanyoyin da za a tsallake wa annobar. Wallahi mai duka ne yake aiki. Ana nuna muku cewar to wannan ranar da ake magana da akwai ta gaskiya ne, yau malayan fa'umalin wala banu. Lokacin da dukiyarka ba za ta yi aiki ba, 'ya'yanka ba za su yi aiki ba. Shi yasa kullum za ka ji malamai ana mutum ya tara dukiya ta ƙwarai. Yanzu duk kuɗinka, duk girmanka, kana tsoron coronavirus. In ta kama ka shikenan, 'ya'yan naka su guje ka, matar tana ba wanda zai iya zuwa sai ya sa wani abu. Kai kanka wannan ya kamata ka ji tsoron Allah. So wannan abu mutane ibtila'i ne, kuma kan wani ya kama a dariya. In dai wani zai kama ka yi dariya, za ta zo kanka. Shi Ubangiji duk yanda bawansa yake yana tausayinsa, ba kuma ka san tsakanin bawa da Ubangiji ba. Babu duniya dai yanzu mai duka ne yake aiki, ko ka ƙi ko ka so, sai inda ya ga dama ya fito za a fito, inda dama can shi yake yi imani ne ba a ba. To yanzu sai had ofis ɗin da kowa yake amfani da shi sai ya rufe shi yake da nasa. Saudiya muka kama kafar wala, su Saudiya America suka kama, ina igiyar ta tafi? Ba wajen Ubangiji ta tafi ba, can tunaninsa ya tafi na banza na wofi. So wannan shiri ne, ba ruwanmu da Saudiya su kama wane, no, kawai kai zuciyarka miƙa ta wajen Allah kai tsaye. Ba imani ba ne Allah ya jarabce mu da abu duk mun rikice an manta da addu'a. Wannan ya fito ya gaya ma ga kalar gaisuwa, wannan ya gaya, duka ba shi ba ne, duk ba shi ba ne ba. Ita ƙaddara shi yasa ake tana cikin shika-shikan imani, alkhairinta ko sharrinta. Ya za ka yi in ta zo? Babu, babu. Wallahi in mutuwa ta zo sai ka tafi, wallahi sai ka tafi. To mu ƙirga waɗanda suke mutuwan ba da coronavirus ɗin ba, suna nan har yanzu ana mutuwa, adadin suna mutuwa ko da cutar ko ba cutar, yadda Ubangiji ya yi alkawari su za su tafi. Kuma in gaya muku, wallahi ba wani abu da yake canja ƙaddara daga mara kyau ta koma mai kyau in ba addu'a ba. Duk wani kauce-kaucenka da shige-shigenka can ka ɓuya, Allah ne kaɗai za ka ɗaga hannu ka roƙe shi, ba ka fito daga ɗakinka ba ma. Amma a zauna a zagaye tebur.
A yi waye, a shiga a fita, duk ba shi ba ne solution. Wannan ana yi ne kawai, ana ta tattare aikin gwamnati ake yi. Amma babban aikin a tunkari Ubangiji da istighfari. Da muna ana irin wani musibin sun to, mutum tsoron kunna sigari yake ji. Amma har yanzu gwamnati bata bi joint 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 na shaye-shaye, na shisha, da inda ake haɗuwa da mata ana shaye-shayen banza, bata rufe su ba. Ana nan ana rufe masallaci, ana rufe waye. Abu joint na shisha, joint na shaye-shayen haɗuwar mata da maza, a rufe mana. Don me? Inda gaske muke, a bi joint joint ɗin da ake shaye-shaye, don Allah a je a rufe su. Amma ka fito ka ji an ƙasashen yawanci sun hana masallatai, mu a nan. Amma a zagaya abu ragowar, ai su za a fara rufewa. Thank God mu nan kaman da irin nan wasu suna hana biki da waye, duk taruwan mata ne. Amma a kula kuma joint na shisha da waye a hana su. Wacce take yawo tsirara yanzu ta dawo sa hijabi. Dalili, shi sa hijabin yana nuna an koma ga Allah, sai a yi ta istighfari. Wanda yake ɗan laifuka, duk laifukan da kake ka tura su a dawo ga Allah. Wallahi yanzu za a nemi coronavirus a rasa. Amma wallahi in dai za a yi saɓan Allah, malamai su fito su gaya muku gaskiya. In dai za a saɓa wa Allah, wallahi wannan ba komai ba ce abubuwan da Annabi ya faɗa mana. So da akwai wannan, duk musulmi da yake da ilimin addini ya san akwai waɗannan abubuwan. Ba sababbi ba ne ba. Ba sababbi ba ne wallahi. In dai da saɓan Allah to akwai musiba. A cikin laifukan da ake yi da a rikita duniya, a hargitsa ta, a watsa ta. Ka duba dai duniya, wasu luwaɗi kawai aka tashi duniya, wasu kaza, amma mu me ba ma yi? Luwaɗin muna yi, mu tauye mudun duk muna yi. Wannan fa duka laifuka ne fa waɗanda da an yi ɗaya mutane suka ɗauka aka hargitsa su. To mu yanzu me ba ma yi? Coronavirus, Allah ya kare mu, ya kare musuluncinmu kawai shine abin da za mu faɗa. Amma in ba musulunci da musulmai ba, ba wanda za mu yi wa addu'a. A kiyaye kawai, saboda kuma ina dai ƙara faɗa, kada mutum ya zo ya kamu da ita ka zo ka neman dariya. Ba shi ba ne ba, baka san yadda bawa yake da ubangijinsa ba. In ka tsane shi dan ya kamu, ka ƙyale shi, kamar addu'a Allah ya kiyaye. Ka yi addu'a Allah ya kare ka. Amma wallahi matuƙar imanin mu ya kuɓuce, ramin da za mu faɗa wallahi ya fi wannan. Amma mu kawo imanin mu jikinmu, mu yi addu'a, mu miƙa Ubangiji lamarin. Wanda ya mutu Allah ya ji kansa, wanda ya kamu Allah ya ba shi lafiya, waɗanda ba su kamu ba Ubangiji ka kare su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.